Kar ku bar wannan sirrin, kar ku bar wannan sirrin.
Sirri ne akan kwartaye. Duk uban da duk uban da ya kuskuren zina da matarka, wallahi zakarin shi ya gama tashi abada.
Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki.
Albarkacin Annabi Muhammadu. A yi min sharing faka-faka dan manzon Allah domin al'umma ta karu da abin da za a ba da. Duk mutumin da zai bar gidan shi yana son Allah ya tsare mai matarsa. Ko da kana tunanin kada ka tafi wani kurto dira ma gida ya riƙa fasikanci da matarka, ko kuma wani mutum wanda baka san da shi ba, ko makocinka baka sani ba, ko wani abokinka, to albarka Annabi, in kai wannan, duk uban da ya zina da matarka zakarin shi ya gama tashi ya abada. Albarkacin manzon Allah. Malam, ana nemo ƙodago ne na goruba, wasu suna ce mai kuma ɗan ɗan goruba. Ma'ana ƙwallon goruba, idan an cinye goruban na baya akwai ƙwallo a ciki. Idan ka samu wannan, sai ka samu fata bushiya a yanka ta, a feɗe, a cire fatan. In an cire fatan, sai a jefa wannan ƙwallon a ciki. In an jefa wannan ƙwallon a ciki, fitsarin matarka za ka nema. Idan ka nema, sai ka sa su a ciki gabaki ɗaya, ka nemi su wani wuri, cikin galan ne, cikin gora ne, cikin wani abu, duka za ka jefa su. Malam, iya abin da za ka yi kenan, ka yi gina ka rufe inda ka san ba za a binne ba, ba za a tone ba. Albarkacin manzan Allah, duk uban da ya zanda matarka a zakarin shi ya gama tashi, kowane ne, da izinin Allah. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah. In an jarraba za a yi ma Allah godiya, amma yana da makari.
Gaskiya.
Makarin shi, kakai fitsari matarka ta taka, in ta taka fitsarinka ya kare. Kuma haka bai hanawa ko da bai kare ba, in kun rabu da ita, Allah ya kaddara rabuwa, dan Allah ya ce ya aure, kuma Allah ne ya ce, Allah ne ya kaddara rabuwa, Allah ne ya kaddara aure. To idan Allah ya kaddara rabuwa kuma da ita, ko da abun bai kare ba, za ta iya auren wani kuma ta zauna lafiya. Amma in da niyyar zina ne, ko da ka rabu ta, wani bai isa ya je wanda ba mijinta ba ne bai zina da ita. Yayi kaɗan ko uban wa ɗaure mai gindi. Da ka ji makocinka an waye gari yana cewa Allah zakarin shi baya tashi, munafiki ne, wala ci ma amana yake. Na ba ku dalilin manzon Allah a sharing dan al'umma ta ƙari. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Suna na Halifa Jibiya. Ga wanda yake da buƙatar hayakin jalabi, dafa duka akwai zobe kala kala muna da su.
Haka yake.
Bangaren abin da ya shafi kwanan nan ma akwai na agogo da zan fito da shi. Albarkan manzon Allah, idan ka duba time, zaka faɗi abin da za a yi a wannan time din, a wannan lokacin, ko kuma abin da ya kawo mutum. Kuma da izinin Allah ba za ka samu saɓani ba, albarkacin Annabi, in Allah ya yarda. Ilimi yawa gare shi, ilimi kamar al'ilmu ka turabin, kamar yawan ƙasa shi ilimi yake. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, Allah bar mu da
Halifa.
Ni ba ka ban wayata, ni ba wannan ba ne ba problem ɗina.
Ba mun za ka wayar kace.
To taka ce? Ba waya na ba ne ba.
Allah sawaka.
Amin.
Talauci bai ba.
Wallahi.
Allah rufa mana asiri.
Wallahi. Amin.
Kaga wallahi haka kasi a zai wani dan yaro ne wallahi.
To shekara ta nawa? Ko 30 ban ba.
A kai shurin
Shekara ta 27.
A kai Allah da wani kai 42.
Sun saki ɗaki sun fita.
Dubu gare ni.
A nan ɗakin. Nan ba kowa dama.
A kuma wannan mun kwana jiya.
Jiya tare da su ko wani?
Aure yake nema da Allah a samu mai.
Gaskiya ina ga sun fita.
Ka samu mun wa.
Motar sai ta lalace, su suna can.
Wata ne?
Ya ba jawara haka.
Na ce ma ina nema.
To ka kara. Ka zauna da mace guda.
Dan Allah ka ban wayata.
Motar su tana wajen gyara.